Littafin Kibiya Ratsa Maza na biyar, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro salamu alaikum. Idan ba ku manta ba, mun karanta muku littafin Kibiya Ratsa Maza na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu. Yanzu za mu shiga littafi na biyar kenan ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuna biye da mu, littafi na huɗu ya ƙare ne a inda Samazan ya kwanta ya yi bacci, bacci kuma mai nauyi. To a nan littafi na huɗu ya ƙare, yanzu za mu shiga littafi na biyar. Kibiya Ratsa Maza, littafi na biyar, babi na 14. Bayan bacci ya sace Samazan da kamar daƙiƙa 40, sai ga wani murtuƙeƙen kada ya taso sama daga ƙarƙashin wannan rafi. Masana tarihi da masu bincike a doron ƙasa sun tabbatar da cewa a duk faɗin duniya babu wani kada mai girmansa. Wannan daji da Samazan ya shigo ana kiransa da suna Mautul Inzak. Fiye da shekaru 120 baya mutane da dabbobi, tsuntsaye da aljanu ba sa shigowa cikin wannan daji na Mautul Inzak saboda masifar wannan kada wanda ya kasance sihirtacce. Shi dai wannan kada asalinsa wani boka ne ya taɓa zama a gefen birnin da ke dab da dajin Mautul Inzak, ya samar da shi ya bar wa mutane annoba. Ba komai ne ya sa bokan ya yi wannan kada ba sai saboda 'yar sarkin garin yake mutuwar so. Bayan ya shafe shekaru 10 yana yi mata wahala kuma yana taimakon mahaifinta da birnin gaba ɗaya bisa alkawarin za a aura masa ita, sai aka yi masa butulci aka aurar da ita ga sarkin wani gari daban. Baƙin cikin hakan ne ya sa boka ya kamu da ciwon zuciya. Ko da ya tabbatar da cewa wannan shine ajalinsa, sai ya ɗauki alkawarin cewa sai ya haifarwa da birnin mai suna Kaldusa masifar da za ta yi ta addabarsu har abada. Bayan kwana 7 da mutuwar bokan ne kadan mai laƙabi da Inzak ya bayyana a cikin wannan ƙaton rafi. Bayyanarsa ke da wuya sai duk dabbobi da tsuntsaye da aljanu da ke cikinsa suka rinƙa ratsa ta cikin daji ba sa isa birnin Kaldusa face sun zama gawarwaki. Komai yawan rundunar mayaƙa da ƙarfin sihirinsu da suke zuwa musamman domin yaƙar kadan, ɗayansu baya tsira da rayuwarsa. Idan kadan ya taka ƙasa, girman takun sawunsa yana kaiwa faɗin zira'i 20 da kuma zurfin kamu 10. Tsawon Inzak kuwa daga kansa zuwa ƙarshen jelarsa ya kai kamu 160, don haka yana iya kanannaɗe jelarsa ya yi gammo da ita. Gaba ɗaya jikin nasa kaifi ne da shi tamkar zabira, don haka duk abin da ya doka da jelar tasa, ko da kuwa dutse ne ko ƙarfe, sai ya raba shi gida biyu ko ya ragargaza shi. Duk abin da kada Inzak ya ciza da haƙoransa, in dai mai rai ne, take yake ruɓewa ya rinƙa fitar da tsutsotsi. Idan ya wangame bakinsa ya feso wani irin ruwa, sai kaga kamar ruwan sama ne ya sauko, kuma duk abin da ruwan ya taɓa sai ya narke ya zagwanye. Daga ranar da kada Inzak ya bayyana, sai fari da talauci ya kama birnin na Kaldusa. Ya zamana cewa duk shekara sai an yi mummunan fari, yunwa da cututtuka iri-iri suka addabi mutane. Duk wanda ya yi yunƙurin yin hijira kuwa sai dai a tsinto gawarsa a bayan gari. Wani abin mamaki shine duk irin cutar da ta kama mutum ba za ta kashe shi ba, amma kuma ba za ta taɓa warkewa ba ko da likitocin duniya za su taru a kansa. Bisa wannan dalili ne ƙasashen da ke maƙwabtaka da ƙasar Kuldusa Suke ƙyamarsu, aka hana su yin hulɗar komai da kowace ƙasa, ya zamana cewa ba a shigo musu, su ma ba sa shiga wata ƙasar. Bisa wannan dalili ne harkokin kasuwanci suka daƙushe, abinci da ake nomawa a ƙasar ya daina isar talakawa, ya zamana cewa kowane gida sau ɗaya ake yin abinci. Komai rashin imanin mutum, idan ya shiga cikin birnin Kaldusa ya ga yadda mutane ke fama da rama da baƙin talauci, dole ne ya tausaya musu, musamman ma idan ya dubi ƙananan yara ya ga cewa zai iya ƙirga ƙasusuwan jikinsu. Haka ake fama da wannan masifa a birnin Kaldusa tsawon shekaru 120, kuma a dalilin hakan ne kowa ya rungumi ƙaddara. Tun mutane na shiga ɗakin bautar garin suna roƙon abin bautarsu akan ya magance musu wannan matsala, har sai da suka yi fishi suka daina bauta wa gunkin nasu, aka rufe ɗakin bautar gaba ɗaya. Lokacin da Kada Inzak ya taso sama daga ƙarƙashin wannan rafi, ya hango Samazan kwance a can gefe ɗaya yana ta fama sharar bacci, sannan kuma ya ga tantin da ya ruzge an sake kafa shi. Nan fa mamaki ya kama Kada Inzak, domin tsawon zamansa a cikin wannan daji shekaru 120, wannan ne karo na farko da ya ga bil'adama da ya iya shigowa har ya zo bakin gaɓar rafin da yake ciki. Cikin sanda kadan ya fito daga cikin rafin ya zagaye Samazan har sau biyu yana kallonsa, kawai yana nazarinsa. Maimakon ya hallaka shi, sai ya sake ragargaza tantin nasa, sannan ya koma cikin wannan rafi ya yi nutso zuwa ƙarƙashinsa. Duk ƙarfin sautin takun kadan da kuma ƙarar rugujewar tantin bata sa Samazan ya farka daga baccin da yake yi mai nauyi ba, har sai da gari ya waye. Ko da rana ta fito ta dallare kan fuskar Samazan, sai ya farka daga bacci a firgice, yana buɗe idanunsa ya yi arba da wawakeken takun sawayen kadan kewaye da shi. Tunda Samazan ya fara yawon farauta a cikin dazuzzuka, bai taɓa ganin sawun ƙafar dabba mai girma kamar wannan ba. Abin da ya tsorata shi ma shine ganin zurfin takun sawun. Ganin sawun ya nufi cikin wannan kogi ne ya tabbatar masa da cewa halittar ruwa ce. Abin da ya ƙara faɗo wa Samazan a rai shine, me yasa wannan halitta bata kashe shi ba, kuma ya aka yi ta fito har ta zagaye shi amma bai ji motsinta ba ya farka? Amsar da Samazan ya kasa baiwa kansa kenan. Kawai sai ya ce a ransa, idan ma tsoro na dabbar ta ji, ai za mu haɗu kafin na bar wannan daji. Kun ji gwarzon namiji. Ko da gama faɗin hakan, sai ya ɗauko jakar guzurinsa ya fiddo da kalaci ya ci, sannan ya kama aikin sassaƙa kwale-kwalensa. Sai da Samazan ya yi yini yana wannan aiki har doshin magariba, sa'ad da gari ya fara duhu, sannan ya dakata ya huta. Samazan bai kammala aikin kwale-kwalensa ba sai bayan cikar kwanaki 3, kuma a tsawon wannan lokaci kullum sai ya jiyo gurnanin wannan kada a cikin rafi, amma ko kaɗan bai fito ba sun yi arba. Abin da bai sani ba shine kadan baya fitowa bakin gaɓar rafi face sai bayan kwanaki 7, ko kuma idan wani abu ya faɗa cikin rafin bisa tsautsayi. A cikin waɗannan kwanaki ukun ne kuma Samazan ya sami damar yin yawo sosai a cikin wannan daji, har ya gano abin da ya yi matuƙar bashi mamaki kuma ya jefa shi cikin tsananin farin ciki. Ba komai ya gano ba face akwai ɗumbin dukiya mai tsananin yawa da babu kamarta a ko'ina a cikin duniya. Samazan ya gano cewa akwai tarin lu'u-lu'u da zinare a cikin kogunan dajin waɗanda za a iya shafe shekara 100 ana haƙo su ba su ƙare ba. Lallai idan akwai ƙasar da ke mallakin wannan daji, kuma inda ta san da wannan dukiya, da babu ƙasar da za ta kai ta arziki. Nan take Samazan ya sa a ransa ya zama dole Na bincika na gani ko da akwai masarauta a kusa da wannan daji domin na nemi haɗin kan sarkinsu mu haƙo wannan dukiya tare. Ni kam Allah ya kawo mini ƙarshen wannan rayuwa, daga nan na daina yawon duniya don cika burina. Shi dai Samazan ya baro ƙasarsu ne don neman arziki da zai huce takaicin da ɗan sarkin garinsu ya ƙunsa masa, kuma bisa alwashin hakan ne ya yi bankwana da iyayensa. Abin ya faru ne kimanin shekaru 3 baya. Samazan ya kasance haifaffen birnin Hindu, kuma mahaifinsa ne sarkin masarauta na ƙasar gaba ɗaya, amma ya tsufa ainun, don haka ba shi da wani buri wanda ya fi ɗansa Samazan ya gaje shi. Amma inda matsalar take, ɗan ƙanin sarkin Hindu wanda ake kira Balwan ba shi da burin da ya fi ya sami wannan sarauta ta sarki mafarauta, saboda da can asalin sarautar a gidansu take, amma da aka yi wata gasa sai mahaifin Samazan ya lashe gasar, ya karɓe kambun sarauta daga hannun mahaifin Balwan. Mahaifin Balwan ya kasance kasurgumin attajiri, kuma a cikin harkar farauta ta sa Allah ya yi masa arziki na ban al'ajabi. Shi kuma mahaifin Samazan bai tara wata dukiya ba da za a zo a gani ba, amma yana da rufin asiri. Lokacin da mahaifin Balwan ya ga mahaifin Samazan ya ƙwace sarautarsa, sunansa na ta ɗaukaka, shi kuma nasa na daƙushewa, sai ya amfani da dukiyarsa ya rinka gine-gine na ƙasaita a ƙasar Hindu, kuma ya rinka taimakon talakawa da kuma duk wanda yake da wata matsala. A da ko sadaka baya yi bare kyauta. Duk inda aka nemi agaji kafin sarkin Hindu ya kai nasa, tuni mafarauci Hashmar ya kai nasa. Nan da nan Hashmar ya zamo babban mutum a ƙasar Hindu. Sunansa ya ɗaukaka ainun, darajarsa ta girmama, ya zama na cewa ana girmama shi fiye da yadda ma ake girmama sarki, har ta kai cewa bisa dole sarki ke jansa a jikinsa don shi ma kada tasa darajar ta zube. Nan fa Hashmar ya sami shiga ainun a wajen sarki, har ta kai cewa shi ma babban mai ba wa sarki shawara ne akan dukkanin al'amura. Duk abin da ya zartar da shi ake zartarwa. Dama tun daga ranar da Imsar mahaifin Samazan ya ƙwace kambun sarauta a hannun Hashmar, sai gaba mai tsanani ta ƙullu a tsakaninsu. Don haka sai Hashmar ya yi amfani da damarsa ta wajen sarki ya sa aka hana yin farauta a cikin gaba ɗaya dazuzzukan da ke cikin ƙasar, kuma ya hana haƙo ma'adanan ƙasa. Dama shi ma Imsar yana da wannan baiwa irin ta Samazan, wato baiwar gano inda ma'adanan ƙasa suke. Ko da sarkin Hindu ya hana farauta da haƙo dukiya ta ƙarƙashin ƙasa, sai tattalin arzikin mafarauci Imsar ya daƙushe, ya zamana cewa babu wata hanya da yake samun kuɗi. Bisa dole ya koma harkar noma. Noman ma sai ya ƙi karɓarsa. Hakan nan ne ya janyo sanadin talauci a gidansa, ya zama cewa da ƙyar ma suke tsira da abincin da suke ci. Tun Samazan bai fi shekara 9 ba a duniya suka tsinci kansu a cikin wannan matsala, kuma a lokacin ne gaba mai tsanani ta yawaita tsakaninsa da Balwan. Tun suna yara shi da Balwan sun taso da sadaukantaka da iya yaƙi da farauta, don haka duk inda suka haɗu sai faɗa da yaƙi ya kama su, kuma duk sa'ad da suka fafata kare jini biri jini suke yi, sai dai tsananin wuya ta sa su rabu bisa dole. Amma ɗayansu ya kasa hallaka ɗayan saboda ƙarfin damtsensu da na sihirinsu tsafinsu ya zo ɗaya. Har suka girma a haka suke, don haka ma sai suka daina yaƙar juna, aka koma yin ƙiyayyar zuci, harara da kuma ba'a. Sannan duk bala'in da ɗaya ya ga ɗaya a ciki ba zai taimaka masa ba.
Lokacin da Samazan ya zama cikakken saurayi ne ɗan shekara 25, sai mahaifinsa Imsar ya matsa masa akan ya nemo matar aure, saboda shi kaɗai ne ɗansa a duniya kuma yana son ya ga jikansa. Ko da jin wannan batu sai hankalin Samazan ya dugunzuma, ya dubi Imsar cikin alamun tsananin damuwa ya ce, "Haba ya kai abbana, ya za ka ce na yi aure alhalin muna cikin wannan hali na rashi? Wani lokacin ma abin da za mu ci a gidan nan ni da kai da mahaifiyata wahala yake yi mana. Sau tari sai na je kasuwa na yi aikin ƙarfi sannan nake samo mana abinci. Ka sani cewa a cikin zuciyata na ɗauki wannan alkawari guda ɗaya. Alkawarin kuwa shine ina son na shiga duniya na bazama cikin waɗansu ƙasashen neman arziki. Burina shine na samo dukiyar da ta fi ta Hashmar. Ya zamana cewa gidanmu ya danna gidansa domin sai na yi abubuwan da suka ninka nasa sau 100. Baƙin cikin da ya ƙunsa maka ya dakusar da sunanka ya jefa ka cikin talauci da izinin abin bautarmu Kirishina, sai shi ma ya faɗa ciki da dukkan zuri'arsa. Lallai sai na ɗaukar mana fansa. Abin da nake buƙata kawai a wajenka shine ka bani izini na yin wannan tafiya." Jin wannan batu sai hawaye ya zubo wa Imsar ya ce, "Haba ya kai ɗana, shin ka manta ne cewa kai ne kaɗai ɗa na a duniya? Ta yaya kake zaton cewa zan barka kai wannan tafiya wacce ban san ranar dawowarka ba, kuma babu tabbacin cewa za ka dawo a raye? Gashi na tsufa, ƙarfina ya ƙare, kuma koyaushe rai zai iya yin halinsa. Duk da cewa tsufa ba mutuwa ba ne." Ko da tsoho Imsar ya zo nan a zancensa sai jikinsa Samazan ya yi sanyi, kuma shi ma ya ji ya kamu da tsananin tausayinsa, bai san sa'ad da shi ma ya kamu da tausayinsa ba, har idanunsa suka ciko da ƙwalla. Nan take suka rungume junansu suka kama kukan zuci. Daga wannan rana Samazan ya cire burin ɗaukar fansa a kan sarkin mafarauta Hashmar da iyalansa, ya mai da hankalinsa a kan ƙoƙarin riƙe gidansu da kyautatawa iyayensa da kuma tsare mutuncinsu har tsawon wata 3. Ya zama na cewa shi da iyayen nasa suna cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, saboda a wannan lokaci Samazan ya zage damtse ya yi aikin ƙarfi mai yawa, ya samo 'yan kuɗaɗe masu yawa, don haka sai ya siyo musu abinci mai yawa wanda zai ishe su har tsawon shekara guda, kuma ya baiwa mahaifiyarsa 'yan kuɗi masu yawa ya ce ta adana su saboda amfanin yau da kullum. Saboda jin daɗin wannan abu ne da ya yi musu, ya zamana cewa kullum a cikin sa masa albarka suke. Ana cikin wannan hali ne wata rana kwatsam sai cikin tsakiyar dare Samazan da iyayensa na cikin ɗakuna suna bacci, sai suka ji mutanen unguwar sun ruɗe da ihu. A firgice suka farka daga bacci suka rugo waje, suna fitowa suka ga ashe rumbunansu ne suka kama da wuta. Tuni ma sun gama ƙonewa ƙurmus, babu ƙwayar abinci guda ɗaya da za a mora. Ko da ganin wannan al'amari sai mahaifiyar Samazan ta fashe da kuka. Shi kuwa mahaifin nasa durƙushewa ya yi a ƙasa, ya durfafi ƙasa da kansa saboda tsananin takaici. Jarumi Samazan kuwa jikinsa ne ya kama karkarwa, zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. A lokacin da maƙwabtansu ke yi musu jajen wannan masifa suna tattaunawa ana mamakin abin da ya haddasa wannan wuta, saboda ba a san yadda aka yi ba ta tashi. Kawai sai Samazan ya juya da baya ya ruga da gudu zuwa cikin ɗakinsa. Ya yi ɗamarar yaƙi ya ɗauko makamansa, ya sake fitowa da gudu ya ruga zuwa inda dokinsa yake, ya kwance shi ya hau, yana shirin sakarwa dokin linzamin kenan sai ya ga mahaifinsa tsaye a gabansa, fuskarsa a murtuƙe. Ya dube shi ya ce, "Ina za ka je?" Samazan ya ce, "Ya kai abba na, ka yi sani cewa ba wani ba ne ya turo aka ƙona mana rumbunan mu face Hashmar ko kuma ɗansa Balwan. Na rantse da darajarka, yanzu zan je na yaƙe su har cikin gidan nasu na kashe su gaba ɗaya, daga matansa har 'ya'yansa, ko da kuwa ba zan dawo a raye ba." Jin wannan batu sai Imsar ya matso gaban Samazan Ya zabga masa mari mai ƙarfi. Samazan ya tsaya yana kallon mahaifinsa cikin mamaki, domin ko tsawa mahaifin nasa bai taɓa yi masa ba tun da aka haife shi. Samazan ya tsaya yana kallon mahaifinsa cikin mamaki. Take alamar mamaki ya bayyana ƙarara akan fuskar Imsar bisa marin da ya yi wa Samazan. Ya zama na cewa shi kansa ya yi mamakin yadda aka yi ya mare shi. Take idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya dube shi ya ce, "Yana da kyau ka iya sarrafa zuciyarka a duk lokacin da ta fusata, domin tsalle ɗaya ke jefa mutum cikin rijiya. Ka manta ne cewa duk abin da kake takama da shi, walau ƙarfin sihiri ko na damtse, duk Hashmar da ɗansa Balwan suna da shi. Ba za ka iya kawar da su ba, kuma ba ka da cikakkiyar hujja akan cewa su ne suka zo suka ƙona mana rumbunanmu. Baya ga wannan, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, za su iya sawa dakarun sarki su kama ka. Akan haka, a kai ka akan ka kai musu hari, kuma ka san cewa sarkin nasu ne, zai iya yanke maka hukuncin ɗaurin rai da rai a kurkuku. Idan kuma hakan ta same ka, baƙin ciki ne zai zamo sanadin ajalina." To masu sauraro, ku biyo mu a babi na 15 don jin ci gaban wannan labari. Sai an jima, bisalam.